Al'ummar Saunar Ruwan Gora sun bayyana cewa tabbas suna muradin ganin cewa an samu canjin gwamnati, kasancewa har yanzu tsawon shekara da shekaru ba su san wani alfanu da gwamnatin jiha ke musu ba, inda suka yi maraba da tawagar Marafa Support Group a wannan gari na Saunar Ruwan Gora da ke Talatan Mafara. A jawabin kwamitin dai sun bayyana musu da cewa tabbas ta Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma Dr. Mika'il Barau shine haske da kuma tafiya ce ta matasa domin kawo ci gaba da kuma sauyi ga irin siyasar da aka yi na tsawon shekara shekaru a faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara.
Ba sa abin da ake. Yarima ya yi gwamna har ya kare tsakanin ku da Allah, Yarima ya taɓa raba haji? Ba a son shi. Akwai yadda ake yi a taimaka mutane. A matsayin ka na gwamna, in kana so ka taimaki mutane, ba shi kaka ba su. Duk wanda ya toye ce muku yana son shi, wallahi ku kalli bayan ne ya yi ƴaƴan ba tare da ɓata lokaci ba. Yana da tabbatar muku da cewa Sanata Marafa yana nan mutum ne wanda yana da aƙida, kuma bai yi abin da ake yi talaka na zalunci ba. Yana kwaɗayi ya gwamna, wallahi dan ya hau mota ba, yana da mota tun shekara 20, yana da gida, yana da kuɗi tun kafin a kawo siyasa. Abun ya harbuɗa shi ya kai duwar ba tunani. Gwagwarmayar da ta kawo APC ta rasa zaɓe, ta rasa komai na gwamna, na majalisa da komai, saboda ya tsaya kan gaskiya. Allah ya dora shi akan waɗannan da suke ganin suna da kuɗi ko kuma sun tara wani abin duniya. Babban burin Marafa shi ne ya za a yi kai da kake garin Sauna ka hito garin ka taimaki mutane, ka yi wani abu wanda wallahi wallahi kawai ku za ku gani abin da Sanata Marafa mutum ne wanda ya yi sanata shekara 8, ta yanki ne ya yi bohol bohol, ya yi asibitota, ya rarraba mashika, ya rarraba motoci, abinci. Wallahi duk wanda zai bada abinci ga wallahi kai ko yake san da ba Yarima, saboda ɗai ya ga abin da yake yawo ko shi da ya sa mai buɗa ne Sanata Marafa buɗa. Da taimakon da komai mutum ne wanda shi yana yi, amma ya fi ba da hikimar gina rayuwar mutane sama da ya lalata ta. Daga ƙarshe ina roƙon da kowa ya zo da lafiya, Allah shi da kowa gida lafiya. Nasara da muke buƙata ga wannan bawan Allah, Allah ka bashi, Allah ka ba mu. Kuma insha Allah nasarar shi nasarar kowa ce. Kuma fati ta jiha muna ba ku tabbacin cewa muna tare da ku, kuma za mu adalci daidai abin da Allah ya san zukatan mu, Allah ya sa abin da muke faɗa a cikin zukatan mu ya kuma a bakin mu, wallahi a cikin zuciya. So na gode da gaske, Allah Ubangiji ya kowa gida lafiya.
Kuma a za a yi a samun matalakawa mu abin da ba kallo sauran in ta zama lahiya cikin mawara wanda mun zama lahiya, domin mutane sun mutanen mu. Yanzu muna kan hanyar tahowa muka samu labarin iftila'in da ya faru tsakanin makwatan More, wanda sun kai millions of kuɗi kusan 16 ba kuɗi ba ƴan uwansu, wanda cikin mutanen wasu sun yi kuka akan wannan ba daɗi don uwanka shiga jarabawa. A ce akwai gwamnati in ka je fara yanzu ɗan garin mu za ka isko ana buga mai rafta kwano, rafta wa ta kwano da class ɗin yaran da suka karatu ɗan yaran ga su can bayan, amma ka diba wani wurin da yi wallahi, amma rafta kwano aka buga ma wani kuma mutum na ɗan adam da mutane ta ƙare ainihin shi ne ta ƙare. Su ga ka tsaya ka diba kusan mu'amaloli na rayuwa yanzu waɗanda sun canza, kowa ya yanci ne nan da yancin talaka ƙuri'a ce kai da ɗanka da wanda kake iya mai jiya, sai ka kalli yanci wane ne wanda ya dace kuma da kallo idan ka zaɓe Allah ya bashi ya kai ga nasara zai taimake ku kuma ya taimaki ɗanka idan Allah ya anshe ka.
Matasa annawa har ma da tsofaffi. Amma zuwan muna na ɗan ga wasu abubuwa da waɗanda ni ban so in zama haka, magana ta gaskiya, saboda goben mu muka mu gwargwado mun ɗan taka, to muna ɗibo waɗanda za su taso su gaje mu. Shekara 30 da na wuce, mai gida ciyaman kasa ne, da wahala ka samu matasa irin haka. To yanayi ne ya canza, dole a riƙa abun kare kai, ko shari'a ta zo da wannan, ta yarda da wannan a kare kai.
To ba mu fatan hakan ya dore, muna fatan Allah ya daidaito da al'amura, a samu yalwanta zaman lahiya. Allah ya dawo mana zaman lahiyan da muka rasa. Mun sani kuna cikin damuwa, ba mu hana ku, mu ma in ta kama za mu riƙa, to ba mu fatan ta kama ɗin, amma kuma da na riƙa muna muku fatan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Kowa ya zauna, ka je duk inda kaka so, babu ko reza ga hannunka. Haka can baya muke, ko muna son gaba insha Allah ta kasance haka. To amma ta za mu kasance haka? Zaɓar jagorori na gari. Su waye jagorori na gari? Ku kun san su, mu mun san su. Muna dai zuwa muna gaya muku ne kawai, amma ku tuna za su zo in lokacin zaɓe ya yi da manyan riguna ana siyewa ne, ku zaɓuwa ne, da sun da shi kenan. Za a sai ƙuri'a, za a ce za a baka 10,000 don Allah zaɓuwa ne, tare da yin ƙarya. Da sun tai sun tai, ina ɗayansu suke zaune? Ce mana can cikin birni Abuja ko Kaduna. In sun tashi zuwa aikin hajji ko wani abu na honeymoon na jin daɗi, suwa suka ɗauka? ‘Ya'yansu suna waiwayo ku. Ina ba ku shawara, ku yi karatun ta natsu. Ya kamata ku san suwa ya kamata ku zaɓa. Kai ku tsaya in gaya muku, ko cikin ku wani kun ka ya cancanci ku tsaye da shi takara, ku tsaye sai kansila, ku ce shi kuka so. In ya so, in ya ce ko ba Abuja ya zama ne, ya dawo ga ku gashi. Babbari ana yi muku yawo da hankali. Ni ba ƙauye, don haka ina alfahari da ƙauye. Ba ni son duk abin da duk wani wanda kun gani da Abuja, tushe ne ƙauye. Oh, ya gama cin riba ku, ya murje idanu ya koma can. Sai lokaci ya ƙure a dawo kuma ku yi jana'iza. Ina ba ku shawara, ga yaranmu nan, ya kamata a ce suna can cikin makarantar ne, cikin ajujuwa ana koyi su wannan, amma saboda wasu an kashe mahaifa, babu abin yi, babu ma kuɗin da za su zo su yi karatu a ban musu destination, ga su dole tare da ku sun zauna. To in ba a ba matasa dama da aikin yi ba, za su zamo muku annoba nan gaba kaɗan. Amma dai kun fara gani, shi yasa aka ci in koma cikin su a yake, cikin mu yake. Saboda mi ba a ba da dama ba. To ina ba ku shawara, mu yi abin da ya kamata don mu ciyar da al'umma mu gaba. Ba wai don yana nawa ba, amma yana da kyau ko Bahaushe ya ce ko da naka ka so na ƙwarai ko. To ni na zo tallata maku nawa, ra'ayi ya rage nawa. Ni dai na sani na zo muku da kyakkyawar haja. In kun saye za ku ji daɗinta, in kuma kun bani da abuta wasu sun ka saye ya rage naku. Amma ba ni da na sani, duk wanda ya zaɓi ɗan takara mai quality, wanda ya cancanta, wanda mutanen media ka kira mai capacity, insha Allah ni dai ban ga wanda ya kai mai girma Sanata Kabir Garba Marafa. A dai ce ta ɗan takarar gwamna ya ci gwamna ya tsaya tsayin daka, wai mina ne aka yi ma kululluɓa mista sauran suka kwana ƙauyuka Ruwan Gora, miyarsa su wane ne mutane? To mu je inda suke. To sai wannan bawa Allah mun dawo ma da kamfe wanda ya gabata, sai ya ga ana gudu, ce mi ku hawa an ce ai barayi ne, ce to ai mu bi su din mu koma ya rage kun bar ɗayan za su ci gaba da yi musu bauta. In kuma kun tashi tsaye kun aza su dai sama hanyar da ya kamata, to za su taimaki jikokinku da za su taso yi ma kanku ne. Akwai ɗan takarar sanata wanda ya fito daga wanga yanki, ɗan ɗanku yana nan yana iya ƙoƙari, muna iya ƙoƙarin ku san shi don ku a in lokaci ya ku zaɓai, ku ba shi ruwan ƙuri'u, in ya je majalisa za ku ga bambanci. Wannan list ɗin, shi yasa list ɗin da an ka bayar ana rubuta suna, don Allah kowa ya sa suna ne da lambar waya. Ko ce amma in akwai da akwai mutuwa. In Allah ya yarda an kai gwagwarmaya an ka ci, za mu ɗauko list mu ce to ai sauran Ruwan Gora muna da list mutum kaza, bari mu ɗauki 10 mu fara da su mu gani, sai mu kira ciyaman. Mun ɗibi cikin yaranka su je yanzu Abuja ko Kaduna ko Gusau wurin documentation. Don Allah muna so yanzu za su fara karatu ko kuma zaune bari in ma zaune. Insha Allah, don Allah kowa ya sa suna ne da lambar waya ta da kyau, don kada a kira, in mun kira muna iya kiran kowa da kai ne don ya sa amfani da wannan ruwan. Shi wannan ɗan takarar sanata yake son fitowa wannan yankin Zamfara.
Ta Yamma. To kuma muna kyautata zaton insha Allah za a ba mara kunya. Don Allah matasa, mu zage damtse, mu yi da gaske, mu sa abin a ranmu. Ba a baka ₦1000 ba ko 10 kana da kowa kasan nan ba ta iya kare ma ko miki. Don Allah, a takaicin takaitawa, an ba ni umarnin cewa minti 2, amma ni abun yana ba ni zafi. Ina so yadda nake kowa ya zama yadda nake. Magana ta gaskiya, babu jin daɗi in ga matashi, don wata rana su ne za su tasowa su zauna ne inda muke. To in babu makuhin mu ba, masu gadon mu ba, shi kenan abin da suka so. Dr. Mika'ilu Barau, Dr. Mika'ilu Barau a nan garin Talata Mafara yake, kuma insha Allah lokaci in yayi za mu zo ko muku shi, ko kuma zai taso da ƙawafu ne ya zo wannan mazaɓa ya zauna da ku, ya tattauna, ya san matsalar ku. Amma wani abu ba ka iya ma mutum komi tun da ba ka da mukamin ko kamsila. Dole sai ka riƙa mukami majalisar nan, can aka kitsa komi, aka faɗin ya matsalolin mutanenka da al'ummarka, sai a ɗauki gyara. Ko yaushe bai remain seated, ba wani abu da suke iya yi, su dai a ce ga biliyan 5 na an samu su akawun shi kenan, daga su sai 'ya'yansu. In dai son samu ne, yadda ka gina gidanka da mahi cancantar siminti da bulo, ai ya kamata yadda ka ɗibi kuɗin al'umma sai ka gina musu mahi cancantar wurin da za su yi neman ilimi da jin daɗin rayuwarsu. Amma ku ba ɗan taka ɗaya kwangila kwata-kwata shekara 3 ta rubuce, a koma ɗiba kuɗinku a koma gina muku. Ina ba ku shawara ku yi karatun ta natsu, duba da lokaci, mu tsaya tsayin daka don mu canza canji da izinin Ubangiji Allah ya mana.
Ina muku sallama ku assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa, da baki da wanda annan da wanda zai aka ma zuwa cikin wannan jam'iyya, ina muku fatan alheri. Kuma ina son ku ɗan saurari abin da zan gaya muku. Mu dai mu ne samari a da, kuma ni siyasa kan guda samari. To kun ji dukkan jama'ar da suka bakunta wurin mu suna mana bayanai daban-daban, da wanda hankalin mu ke ɗauka da wanda zuciyar mu za ta yarda da shi. To kamar yadda suka zo suka bakunta gare mu, mu ma yana da kyau mu samu bayanin da za mu yi musu wanda aka bakunta gare su. Muna da matsaloli daban-daban. Wasu suna zuwa su yi mana waƙe a baki su wuce, za a yi ba za a yi ba, oho ne. Mu kuma muna nan kan bakanmu, inda kake baka yan gudu za da kai, inda Allah so ya kai ka shi zai kai ka, ko ba gaskiya ba? Ban Allah nan ya mana bayanai waɗanda suna da zafi a lokacin yanzu, waɗanda su in wani ya damu da su, wani bai mishe su wasu abu.